بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake dawowa wannan shiri namu a cikin shiri na biyar wanda muka yi wa take da suna Fatawa daga Darul Hadith, wanda a wannan shiri, kamar yadda aka saba, shiri ne da yake amsa tambayoyi da masu kallo suke aikowa da masu saurare domin amsa tambayoyinsu a ɓangarori na addini da rayuwa, gwargwadon abin da Allah ya sanar shaida malamanmu, wanda kamar kullum a yau ma muna tare da malaminmu Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar. Algafata malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallo da saurare, idan ba a manta ba, mun fara amsa tambayoyi a cikin shirye-shirye guda biyu da suka gabaci wannan, mana a shiri na uku da shiri na huɗu. A wannan karo za mu ci gaba da ainihin wato amsa sauran tambayoyi wanda kuka aiko mana. Kai tsaye za mu tafi zuwa ga tambaya ta gaba, wanda wannan tambaya daga Salima Uthman Falladan a ƙaramar hukumar Sabon Gari, jihar Kaduna a Najeriya, take cewa ina hukuncin mace ta ƙona gashin da ta yi tsifa, ma'ana wanda ya zuba ko ya maƙalƙale a jikin abin taje kai, a shari'ar musulunci?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma badu, yan uwa musulmi masu biye da wannan tasha tamu ta Albani TV, ina muku sallama har ila yau, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tambaya da yar uwa ta aiko, Allah ya saka mata da alkhairi. An tambayi al'allama Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahmatullahi alaihi akan irin wannan tambaya. Ma'ana, menene hukuncin gashi wanda ke zuba daga jikin mutum sakamakon taje gemu ko taje kai ko tsifa ko askin mara ko aski ma wanda ake yi na kai a gidan mai askin babe da makamantansu, mai hukuncin shi, ya kamata a yi da shi? Al'allama Uthaymin ya bada amsa akan cewa shi gashi da ake fitarwa daga jikin mutum ko farce ko makamancinsa, da zaran ya bar jikin mutum to ya rasa alfarmarsa ta kasancewar shi wani sashi na jikin ɗan adam. Da haka babu laifi a saka shi a cikin sallatun nufayat, wato dustbin kenan, ko bola ko duk wani waje da ake zubar da shara ko datti. Wasu malamai daga cikin malaman magabata sun kwadaitar zuwa ga cewa abin da ya fi dacewa mutum ya samu rami ya tona ya rufe shi. Wannan abu ne mai kyau idan an yi haka. Kuma in an ƙona ɗin ma ko an yi wani abu da shi na dai an yi an kawar da shi, duka babu komai. Akwai dai magana da gama garin mutane suke yaɗawa cewa dole ne a ƙona. To wannan ita ce magana da bata da asali a shari'a. Wani abu da ya kamata kuma mutum ya kiyaye shine idan akwai yanayi da yake tsoron za a iya cutar da shi, ma'ana amfani da irin waɗannan wato fudul, abin da suka sauran jikin mutum, wajen a cutar da shi, a mai sihiri ko wani abu. To a irin wannan sai ya kiyaye wajen inda ya kamata ya zubar da su, inda ba za a iya wato identifying cewa na wane ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
A tambayanta na gaba ta ce ina hukuncin tsifa ga macen da ta tsarkaka daga jinin haila yayin da za ta yi wanka?
To alhamdulillah, ita mas'ala ta wankan haila da ma dukkanin sauran wanka da suka shafi tsarki, kamar wanka na janaba ko biki ko makamancinsa, abin nema shine ruwa ya game dukkanin jiki. Wannan shine abin da shari'a take neman mutum da ya aikata. To da duk yadda ruwa ya gama jiki ɗin nan ya samu ga haka, to al'amari ya yi daidai. Al'imamu Muslim ya rawaito hadithi shi da wasu malamai cikin ashabu sunan, wannan mashhurin hadisi daga matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Ummu Salama, wacce ta tambaye shi take cewa inni imra'atun ashuddu dhafara ra'si, Ni mace ce da nake yawan kitse gashin kaina. Ta ce sai na warware shi ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zo wankan janaba? Sai annabi ya ce mata la, ba sai kin warware shi ba, abin da ya wadace ki shine ki zuba ruwa sau uku a kayanki. Haka nan ita ma Aisha tana da hadithi nata wanda yana cikin Bukhari wanda ta mai da zance ga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu an abihi, wanda ya kasance shi kuma yana ba mata fatawa akan cewa duk wanka ko na janaba ne ma sai sun tsefa gashin kansu.
Radiyallahu anha. Na'am. Amin.
Aisha take cewa to ai da sai ya ce musu kawai su yi aski su huta da tsefe-tsefe. Wancan hadisin da ke cikin Sahih Muslim akwai riwayarsa wadda ta zo wadda shi kanshi Imam Muslim ya ishara zuwa ga rashin ingancinta, wadda shadha ce, wadda ta zo da cewa an yi tambayan ne akan haila da kuma janaba.
Na'am.
Abin da ya tabbata an yi tambayan ne akan janaba kadai. To ya rage al'amarin haila ko dole ne sai an tsefe gashin kai, wanda ina jin shine asalin tambayar da ita 'yar uwa take.
Na'am. Tambayan ƙwarai.
To abin da yake dole shine sai ruwa ya shiga.
Na'am.
Idan gashinta ya zama yana da yawa da cuccurewar da ruwa ba zai shiga ba har sai an tsefe, to nan za ta tsefe ne saboda wajabcin shiga ruwa, ba shigar ruwa, ba saboda wajabcin tsefewan ba.
Na'am. Na'am. Tsifa ba, na'am.
Sai ya zama kenan ƙarƙashin ka'ida ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib.
Wa huwa wajibun, na'am.
Idan ko ba ta buƙata haka, gashin ta ba wani mai yawa ba ne, ko gashin ta gama garin gashi ne na ɗiya mata, watakila irin ƙasashe namu na baƙaƙen fata, wanda bai cika irin yawan nan da wasu ƙabilu ko wasu al'ummomi kamar Larabawa ko Turawa suke da shi ba, sun fi mu yawan gashi, to wannan ba dole ba ne sai ta tsefe gashin kanta.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Matuƙar ruwa ya shiga to babu matsala game da haka. Al-Imamu Nawawi a cikin sharhin na Sahih Muslim ya kawo wannan magana, duk da yake ya ambata daga wasu malamai akalla guda biyu ko sama da haka cikin tabi'ai wanda suke ganin wajabcin ainihin wato yin tsifar a koda yaushe.
Yin tsifa. Na'am.
Daga cikinsu akwai Ibrahimun Nakha'i da wata riwaya daga Al-Hasan al-Basri.
Mm.
Amma dai ya karkata zuwa ga cewa zance rajihi shine wajabcin shi ruwa ya kai ga fatar cikin kan. To inda ruwa zai kai ga fatar cikin kan, to ba dole ba ne sai an tsefe gashin kai. In ba zai kai ba shine za a tsefe saboda a tabbatar ruwa ɗin ya kai. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Mai tambaya na gaba a Fatima Abdullahi daga jihar Kaduna a Najeriya take cewa menene hukuncin alwalan da ba a cuɗa ƙafafu yayin da aka zo yin wannan alwalan?
To alhamdulillah, abin da malaman fiqhu na dukkanin mazhabobi suka ambata game da cuɗa ƙafafu a wurin alwala shine cewa mustahabbi ne.
Na'am.
Baya daga cikin wajibobi ko sunnonin alwala. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithi nashi yana cewa asbigul wudu'a wa khallil baina asabi rijlaik.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka dinga wato abin nan tabbatar da alwala ta jiƙa ko ina, sannan ka tsefe yatsun ƙafafunka.
Mm.
Wannan umarnin malamai ba sa ganin fassararsa cewa yana karkata zuwa ga wajibi ne.
Na'am.
Don haka shi ma kamar waccan amsa da muka bayar, abin da ake nema game da alwala shine ruwa ya jiƙa waɗannan gaɓoɓi na alwala. To idan mutum wato yana da shakkun ruwa bai shiga wani waje ba, to akwai ƙarfin mustahabbancin ya sanya ɗan yatsan shi ya tsatsefe yatsun. Da haka sanya ɗan yatsa da tsetsefewa tsakankanin yatsun sifa ce ta kamala ga alola, ba sifa ce ta ijza ba. Da haka ko da an yi alola ba a tsatsefe yatsun ba, amma in dai ruwa ya shiga to wannan alola ta yi insha Allah.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya na gaba daga Jamila Salisu, jihar Maradi a Nijar, ta ce idan mijin baya sallah, wato mijin mace baya sallah, kuma ta yi ƙoƙarin ta yi mishi nasiha domin ya kiyaye salloli amma hakan bai samu ba. To shin tana iya amfani da wannan dalilin domin ta nemi saki ta rabu da irin wannan mijin?
To alhamdulillah, miji wanda baya sallah ba abokin zama ne na ƙwarai ba.
Na'am.
Kuma lallai akwai buƙatan a san matakin da ya kamata a ɗauka don gyara wannan yanayi.
Na'am.
Sai dai matakin na farko ba shine matakin saki ko neman saki ba.
Mm.
Matakin da ya kamata shine abu dukkanin hanyoyin da suka kamata wajen yi mishi wa'azi da nasiha da jan hankalinsa da nuna mishi muhimmancin sallah. Za ta yi haka ita da kanta duk da ta ce ta yi, amma ba a cewa an gama yin wa'azi.
Mm. Ƙwarai.
Za a ci gaba da yi, za a ci gaba da nuna mishi hanyoyi da nuna masa ƙaunarsa take yi don ya tsira.
Watakila babu laifi a amfani da wasu malamai, kamar malamin da ke kusa da su, ko limamin anguwa, ko wasu abokan shi, ko 'yan uwa, ko wasu shugabanni a cikin al'umma, ko surukai waɗanda suna da mutunci, su mai nasiha don ya ji. Domin ta samu ya ainihin wato gyara, to kaga za ta samu ladan li'an yahdiyallahu bika imra'an wahidan khairul laka min ad-dunya wa kuma min humarin nu'am, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Sayyidina Ali. Allah Ubangiji ya shiryatar da mutum ɗaya ta hannunka ya fi maka alkhairi fiye da wato duniya abin da ke cikinta na jajayen raƙuma da jajayen kuɗaɗe. To idan aka samu wannan, fa biha wa ni'mat. Idan ko har aka ga an kai ga makwarar da ba a samu ba, to abin da ya kamata ga ya mace, kar ta yi saurin yanke hukunci irin wannan. Sai ta ɗauki magana sai ta kai magabatanta, waliyanta, iyayenta, ko uban mijin ko wani abu, su su kalli mas'alar su ga me ya dace. Domin shi kanshi mutuwa auren ba maslaha ba ne. Mutuwa aure yana zama ne wato mafita ta ƙarke, irin abin da ake ce ma akhirul kayyi, akhirul dawa'il kai. Ƙarshen magani shine lalas, sai an rasa yadda za a yi a warkar da cuta ta ƙi hannu, sannan za a kai wa amfani da wuta wajen kawo ƙarshenta. To haka shi ma saki, shari'a ba ta son saki, shaidan shine yake son ya ga ana yin saki. Da haka maimakon ta yi saurin cewa za ta nemi saki, to ta nemi hanyar mafita ta shari'a, ta mishi wa'azi, ta ci gaba da mai wa'azi, ta dinga mishi addu'a. In sallah asuba ne, ki dinga tashin shi. Idan isha ne, da an kira sallah ki ce, "Mai gida, an kira sallah, ta shiga ruwa nan a butarka. Mai gida, ka yi sallar magariba kuwa?" Ta yi ta sa mishi wannan ainihin wato azamar tana ƙara harzuƙa shi. In ma ya fita ne, ba laifi ki kira shi a waya, "Ka yi sallar azhar kuwa? Yaya, an kira la'asar nan wajen ku? Lokaci yayi kuwa wajen ofis ɗinku?" Babu laifi ki haɗa wato da wani abokinsa a wajen aiki ko kasuwa, "Da Allah wane, ka taimaka min ka dinga kula min da mijina, in bai sallah ba ka dinga tana mishi da Allah, wani lokaci yana da yawan mantuwa." Duk waɗannan abubuwan za su taimaka wajen a samu ya saba da sallah ta shiga jikinsa. Ƙarke, kamar yadda na ambata, idan abin ya ƙi cin tura ko kuma ya ci tura, to sai a kai wa manya, su ne ya kamata su ɗau mataki. Daga nesa haka mai fatawa ko mai ba da amsar tambayoyi yana da wahala ya iya yanke hukunci cewa wannan auren ba zai yiwu ba, gara a yi saki. Wallahu ta'ala a'lam.
Mai tambaya na gaba, Rukayya Badamasi daga Badiko, jihar Kaduna a Najeriya, take cewa shin menene ingancin karatun Suratul Kahfi a ranar Juma'a?
To alhamdulillah, Malama Rukayya daga anguwar Badiko a cikin birnin Kaduna a Najeriya. Amsar tambayarki a taƙaice ita ce, batun karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a da kuma falalar da aka ambata game da ita ya tabbata ne a cikin hadisin al'imamu Hakim da Baihaqi daga sahabi ainihin wato Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu. Sai dai abinda malaman hadithi suka tabbatar game da wannan hadithin shine hadithin ya zo ne a matsayin mawquf. Wato wannan sahabi aikin shi ne yake yi, shine yake karantawa ba tare da ya ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantawa a duk Juma'a ba. Bai tabbata marfu'an ba, wato ɗaukaka shi zuwa ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ya tabbata mauqufi. Wannan sahabi ya kasance yana yi, wallahu ta'ala a'lam.
A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutu na rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ci gaba da tambaya na gaba insha Allah, sai a dakace mu.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abdullahi Alamin Isa, ɗalibi daga Albani Science Academy, Primary 1A. Jama'a, muna muku albishir don sabon gidan TV mai albarka, wato Albani TV Kano dashen Allah. Jama'a, ku kasance tare da mu a koda yaushe don kallon mu da sauraron wa'azozi masu amfani. Ku kasance tare da mu, Albani TV Kano dashen Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da dawowa cikin wannan shiri na fatawa daga Darul Hadith daga wannan tasha tamu mai albarka, Albani TV Kainuwa da Shan Allah, wanda yake amsa tambayoyinku da kuke aikowa. Za mu tashi akan tambaya wacce Hannatu Ahmad daga Kinkinau a jihar Kaduna a Najeriya ta aiko.
Ta ce, malam, da Allah akwai addu'a da mutum zai rinka yi ne idan yana fama da yawan faduwar gaba?
To alhamdulillah, Malama Fatima ko?
Khadija Bukhari.
Khadija daga anguwar Kinkinau a cikin garin Kaduna. Faduwar gaba idan mutum yana yawan yin ta, ya zama kuma hakanan kawai take faruwa gare shi, zai iya amfani da wasu lafuza na azkar wanda za su kore mushi haka. Daga ciki akwai yawaita tasbihi, faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Daga ciki akwai ta'awudhi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Daga ciki akwai yawan salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ciki akwai karatun Alqur'ani. Duka waɗannan suna daga cikin abubuwan da ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, waɗanda suke natsantar da zuciya. Idan kuma akwai wani ne da yake tsorata mutum, wanda ganinsa ko tunaninsa ko tuno yiwuwar ya cutar da kai ko cutar da ke ya sa mutum yake jin tsoro, to sai ya dinga karanta addu'a wadda aka zo da ita a sunna da irin haka, kamar irin faɗin Allahumma kfinihim bima shi'ita, ko Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya Allah, ka wadatar mana da waɗannan da za su cuce mu da abin da ka so, ko kuma ya Allah, muna sanya ka ka tare mana su, kuma muna neman ka tsare mu daga sharrinsu. Haka ya danganta ne ga irin yanayin, ko dai yanayi na gama garin faduwar gaba ko tsoro, to tasbihi da sauransu da muka ambata suna iya sai maganin wannan. Ko kuma faduwar gaba ne wanda take ta shafi wani da kake tunawa cewa zai iya cutar da kai ko ka gan shi, to sai kai wannan addu'a ko makamancinta. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta gaba daga Khadija Bukhari, birnin Kebbi a Najeriya. Ta ce, malam, don Allah mutum idan yana sallah mai raka'a huɗu, yayin da ya zo ƙarshen sallah sai ya ke kokwanto raka'a uku ne ko huɗu, ya zai yi?
To alhamdulillah, idan mutum yana sallah sai ya shiga cikin ɗimuwa ko kokwantar raka'a nawa ya sallata, to abinda aka ce shine zai gina akan abin da yake da yaƙini a kansa. Sai ta zaɓi menene take da yaƙini cewa ta gama raka'a biyu kuma ta san ta tashi ta yi ta uku. Sai ta yi gini daga wannan ta uku. Idan ta gama sai ta sujuda ƙabli ta gyara sallarta. Da ta yi haka insha Allahu babu wani matsala akai insha Allah. Wallahu a'lam.
Tambaya ta gaba daga Sa'adatu Mahmud, Rimin Kambari, ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Tana tambaya ne game da mace da aurenta, ma'ana mijinta ya rasu bayan an ɗaura aure kafin tarewa. Menene abin da yake akan wannan mata na ainihin wato sadakin da aka bata? Sannan na biyu, shin akwai takaba da za ta yi na rasuwan irin wannan miji? Abu na uku, shin tana da gado na dukiyan shi wannan miji da ya rasu?
To alhamdulillah, wannan tambaya daga Malama Sa'adatu ko?
Na Mahmud.
Mahmud daga Rimin Kambari a birnin Zaria.
Na'am.
Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi da shi da al'a'immatul arba'a, wato Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, su rawaito hadisi, kissa ce mashahuriya. Abdullahi dan Mas'ud, Allah Ubangiji ya kara masa yadda.
Amin.
Aka zo aka tambaye shi irin wannan tambaya. Allah gafarta malam, miji ne ya auri mata sai ya mutu bai sa mata sadaki ba, yaya za a yi? Sai na Abbas yake dan Mas'ud yake cewa laha sadaqul misli, la shatata wala wani lafazi makamancin haka, na mata lafazin la shatata, ba za a tsawaita ba, wala naƙasa, na'am, ba kuma za a rage ba, za a bata sadaqul mithli. Za a duba mace irinta, ƙabila, shekaru, matakin ilimi, nasaba, kyan halitta, irin mace irin wannan nawa ne sadakinta a cikin irin wannan al'umma, to za a bata wannan sadakin. Koda ya farlanta mata, ya riga ya bata, za a ban mata. In ma bai riga ya ambaci sadaki ba, za a bata wannan sadakin. Abu na farko kenan. Kuma ba rabi za a bata ba. Wadda za a baiwa rabi ita ce wadda aka yi aure budurwa sai aka rabu ba tare da tariya ba, to wannan falaha nisfu sadaq. Amma wannan tana da cikakken sadakin. Sannan ya ce Kuma za ta ci gado, Ibn Mas'udin ya ce kuma za ta yi takaba. To nan take yana ba da wannan fatawa, sai wani mutum cikin sahabbai mai suna Ma'aqil ibn Sinan al-Ashja'i sai miƙe ya ce, na shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama qad qada bi mithli ma qadaita fi qadiyyati imra'atin min qaumina.
Wasallam Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hukunci da irin hukuncin kaɗin nan, ya kai Abdullahi dan Mas'ud, a qadiyya da ta faru da wata mata a cikin kabilanmu, wata mata mai suna Barwa bintu Washiq al-Ashja'iyya. Miji ya aure ta, ya mutu kafin su tare. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bata sadakinta, kuma ta yi mishi takaba, kuma ta ci gado. Da haka duka waɗannan suna cikin haƙoƙin da suke a kanta. Duk da yake akwai wata fatwa wadda take a mazhabin Malikiya, amma ba ma mashhuriya ba ce, suna ilhaƙin irin wannan mata da wadda aka saka kafin a tare, kuma sai su mata irin hukuncin da Alƙur'ani ya yi, da cewa Ƙur'ani ya ce: ya lazina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Cewa idan kuka auri mataye kuma kuka sake su kafin ku tare da su, to ba wani idda. Wannan fatawa ce wadda take shadha, ba a itibari da ita. Ibn Mas'udin ya ji daɗin dacewarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fatwa, ya ji daɗi sosai. Aiko babu shakka abin jin daɗi ne. Da haka a taƙaice, matar da ta auri miji kuma sai Allah ya auko da rasuwa ba tare da an tare ba, tana nan a cikin a matsayin matar shi, za ta yi mashi cikakkiyar takaba arba'ata ashhurin wa ashara, watanni 4 da kwana 10 za ta yi su. Sannan kuma za a ba ta gadon mace 1/4 in babu ɗa, 1/8 inda ɗa, in akwai wata matan su yi musharaka a ciki. Sannan kuma za a ba ta sadakinta, ta ci shi baki ɗaya. In ma ba a riga an fitar ba, to za a fitar da wannan sadaki daga cikin tarikarsa. To wani abu da ya kamata a ƙara shine wanda malamai suke bijirwa da shi, cewa idan ba ta riga ta tare a gidan mijin ba, a ina za ta yi takaba? Shin za a ɗauko amarya ne a kawar ta fara takaba, ko koya za a yi? To magana mafi dacewa da masalih da malamai suka kawo shine idan ba ta riga ta tare ba, to za ta yi takaba ne fi baiti ahliha, a gidan iyayenta. Ba zai yi kuma a ce a je a lulluɓo amarya kuma a taho ana kuka, a zuwa aji ta, kuma bayan kwana 110 a zuwa da 140 kuma makamantansa a zuwa ɗauka. Da haka in ba ta riga ta tare ba, to sai ta yi takaba a gidan ainihin iyayenta. In ko ta riga ta tare, to shi kenan. Ma'ana tarewa a nan ina nufin in ta riga ta shiga gidansa, ba tarewa da lafazin shari'a na kwana tare da ita ba. Ma'ana tarewa na nufin in an riga an kawo amarya, muƙaddara daren da aka kawo amaryan sai kuma Allah ya kawo ajali. To shine dai wannan take tana da sadaki, tana da takaba, tana da gado. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Tambaya ta gaba daga Ummu Isa, Zaria City, ma'ana jihar Kaduna a Najeriya. Ta ce, shin ko ya halasta mace ta zub da ciki idan tana tsoron cutar da abin da take shayarwa ko kuma ita kanta?
To alhamdulillah, wannan tambaya ita ma an taɓa yi ma Al'allama Ibn Baz tambaya makamanciyarta, wanda sai da ya jinjina ta kafin ya bada amsa. A inda yake cewa ijhadul hamli, ya ce kaga zubar da ciki, ya ce amrun shani, abu ne na kyama ƙwarai da gaske. Domin ta haihuwa kyauta ce daga Allah, kamar da Allah ya faɗa ya ce ya habu liman ya sha'u inathan wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Allah ya ce yana ba da kyauta ga waɗanda ya so na 'ya'ya maza, mata abin tukunna, sannan kuma wasu ya ba su 'ya'ya mata. To Allah ya kira haihuwa da suna kyauta. To muƙaddara Allah ya baka kyauta ka ce baka so. Sannan a ta aljanna, daga cikin ni'imomin aljanna Allah ya ce akwai yara, ya tufu alaihim wildan mukhalladun. Sannan hatta annabawan Allah wanda suka rasa 'ya'ya, duk da Allah ya musu falala mafi daraja da Allah ke ba mutane, shine ya ba su darajar annabta.
Allahu akbar.
Amma kuma sai ka ji suna cewa rabbi habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Wannan Annabi Ibrahim kenan ko?
Zakariya.
Annabi Zakariya. Haka Annabi Ibrahim wanda Khalilur Rahman ne.
Amma yana ta faɗi tashin addu'a neman 'ya'ya. Haka 'ya'ya ni'ima ce daga Allah. Ibn Qayyim yana cewa yana daga cikin mafi girman abin da za ka yi a duniya shine ka haifi 'ya'ya wanda za su zo duniya su yi musulunci, su yi wa Allah sujuda, su ɗayanta Allah. To da haka sai Ibn Baz yake cewa malamai sun tsananta game da batu akan ainihin wato zub da ciki.
Na'am.
Ya ce amma idan daga sanda aka yi conceiving, wato aka ɗau cikin, zuwa kwanaki 40 na farko ne, ya ce to ana iya a zubda shi idan ya zama dole. Dolen nan a nan ya ce sai an samu ƙwararren likita amintacce ya tabbatar da cewa wannan cikin zubar da shi ya fi maslaha fiye da barinsa.
Na'am.
Zai iya cutar da uwar ko ya cutar da wasu 'ya'ya, tare da cewa al'amarin cutar da 'ya'ya wannan kawai wahami ne. 'Ya'ya da aka haife su wanda suka zo duniya dan uwarsu tana da wani ciki, wato ga yaro ƙarami ga wani ciki, wannan tajriba ta nuna cewa ba komai ba ne.
Na'am.
Dan jinjiri ya sha ciki ko jinjiri ya zama uwarshi tana laulayi, wannan duk ba wani abu ba ne.
Na'am.
Kawai wani abu ne da Turawa suka zo suka kawo mutane tunani na ba gaira ba sabat. Ibn Baz ya ce idan 40 ta biyu ne, ce to wannan malamai sun ƙara tsanantawa.
Na'am.
Saboda a lokacin ya riga ya canza zuwa tsoka, zuwa kaza, zuwa kaza. Haka dai ya ta wannan maganganu wanda suke nuna a jumlace kawai abin kyama ne, abin ƙi ne. Yana iya zama haramun, yana iya zama makruhi, yana iya zama ainihin wato abin nan, abu mara kyau. Sannan kuma muka kalla a kimiyyance, malamai galibi a musulunci, ƙarƙashin fassarar da suke wa hadisin nan na ainihin jam'u, inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, wannan hadisi jam'i khalq ibn Adam wanda yake cikin arba'un haditha, wanda hadisi ne mashhuri ƙwarai da gaske. Hadisin yana nuna wato lokuta da yanayin da ake haɗa halittar ɗan adam har zuwa sanda ake hura masa rai. To malamai a bisa yadda wasu suka fahimci hadisin bisa fassara take gurguwa ce, sai suka fahimci cewa ba a hura wa ɗan adam rai har sai bayan kwana 120. Wanda kuma in ka bi asalin fassarar hadisin da yadda asalin lafazin yake, ka koma cikin littafin Ibn Rajab al-Hanbali, wato Jami'u Bayan Jami'u al-Ulumi wal Hikam, za a ga cewa abun ba haka ba ne. Ana hura wa ɗan adam rai ne bayan 40 ɗin farko ɗin nan, tsakanin kwana 40 zuwa da uku zuwa da shida, ana ake hura rai.
Na'am.
To kenan tunda ma'aunin shine hura rai, aka ce in dai an hura rai to zubar da shi wato kaman kisan kai ne.
Subhanallah.
To daga zaran ya wuce kwana 40 ɗin nan ba a zubar da ciki.
Na'am.
Ba wannan hujja cewa wai za ta sha wahala ko za ta yi kaza, duka ba hujja ba ne. A shaitanu ne ya idukumul faqra wa ya'murukum bisu'i wal fahsha. A shaitan ne yake riya mutane munanan abubuwa da munanan tunane-tunane waɗanda ainihin suke ja zuwa ga haka.
Na'am.
Da haka shawarar da za a baiwa mata da nasiha da za a musu farko shine, idan kin san cewa in kin ɗauki ciki kina shayarwa kina shan wahala, to malamai suka ce babu laifi a irin wannan yanayin ki jinkirta har ɗan ya ɗan yi girma.
Na'am.
Ya zama ya yi ƙwarin da ba za ki sha wahala ba. Amma idan ciki ya riga ya shiga, to fa yanzu wata ajiya Allah ce. Wani abu da wani likita ma ya taɓa bani labari shine cewa hatta a dokan ƙasar mu Najeriya ma haka abin yake. Duk wani ciki da za a je ya riga ya zama ciki, to a dokan Najeriya shi ma ɗan Najeriya ne. Zubar da shi wato laifi ne. Shi ma yana da alfarma a matsayin shi na ɗan adam wanda ya shiga cikin lissafin 'yan Najeriya. Da haka ba a zubar da shi. Kuma wanda wannan haka yake a shar'ance. Sai in abin ya zama dolen dole, to sai a ittikhadhu akhaffi dararaini, a ga da rayuwar uwa wadda take ita tana duniya dama ta riga ta girma, da rayuwar wancan wanda bai zo ba, wanne ne ya fi cancantan a kiyaye rayuwarsa?
Na'am.
Don haka ba daidai ba ne zubar da ciki, babu kyau, ya saba wa shari'ar Allah, kuma mummunar hanya ce. Sannan Turawa da suka koya wa mutane waɗannan dabaru, suka sanya wa mutane waɗannan tunane-tunane na ƙyamar haihuwa da guje mata, su sun daɗe suna yin wannan al'ada fiye da shekara 50 zuwa 60 suna yin ta. A yanzu kuma halin da ake ciki shine galibin ƙasashen Turawa suna cikin nadama ne da halin ni'yasu bayan al'ummarsu shekarunsu sun ja, sannan ba su da ainihin wato matasa masu ƙananan shekaru Wanda za su maye gurbin waccan al'umma. Da haka za ka ga ƙasashen Turawa irin Jamus, irin Italiya, irin Canada da ire-iren su, wuraren da aka daɗe ana practicing, ana mumarasan irin wannan ainihin aƙida ta ƙyama haihuwa, yanzu neman al'umma suke ruwa a jallo wanda za su kwafe guraben aiki, wanda za su yi musu ayyuka da dole sai da matasa, kuma sun rasa. Da haka 'ya'yan uwana mata, ku yi ƙoƙari ku dawo cikin hayyacinku, ku anshi kyautar da Allah yake muku ta haihuwa. Wallahu a'lam.
Masu kallonmu da sauraronmu, saboda yanayin lokaci ya kawo, dole a nan za mu jalin za mu wannan shiri, sai in Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu shiri na gaba. Kada a manta, har kullum tsari da muka zayyana wajen rubuto tambayoyi, a kiyaye su kuma a kula da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. A madadin hukumar talbijin na Albani TV, sai waɗanda suka kula da waɗannan tsare-tsare, da ainihin wato malaminmu Dr. Kabir Abubakar Abin Asgar, sai ni Muhammad Shifu Abdulkadir nake ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah.